Irin wannan ita ake gudu. Shi yasa tun a baya da masana da malamai da sarakuna da attajirai, duk wanda suka san me suke faɗar irin wannan ranar za ta zo. Ranar nadama, ranar da mutum babu makawa sai ya girba abin da ya shuka. Na yi matuƙar mamaki da jin cewa mai girma gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai barin gado nan da 'yan kwanaki, yake maganar cewa ya yafe wa al'ummar jihar Kano, shi su ma yana neman afuwa a yafe masa. To me ka maganar kai ka ce a yafe maka? Wani laifi kai Kanawa suka yi ma da za ka yafe musu? Ai su suke bin ka bashi. Kuma sannan ma inda yake faɗar maganar ma dariya yake yi. A cikin dariya yake faɗa, shi kansa ya san yana faɗa amma ba har zuciyarsa ba. Idan kana neman wanda yake mara yafiya, ka samu gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ni dai a iya sani na ban san wanda ya kai shi riƙo da rashin yafiya ba. Misali, in kana so a yafe ba, a cikin watan Ramadan muke fa, wanda wata ne mai falala da daraja, wanda kuma a cikin watan muna goman ƙarshe, wadda a nan muke sa rai da riskar daren da ya fi dare 1000 daraja, wanda a cikinsa duk abin da ka roƙa an kai sa'ar riskarsa to Allah ya amsa ma. Amma kuka ɗebo 'yan daba aka kai su wajen akwati inda za a sake zaɓe, aka yi abin da aka yi, wasu da yawa ma mun samu labari daga ciki ba sa azumi, abinci aka girka musu suka ci. Sannan kuma ka zo kai maganar cewa a yafe ma. To ina mai tabbatar muku wannan maganar da ya faɗa kafin rantsuwa sai ya yi maganganu aƙalla, tunda muna magana kwana 40 da wani abu, sai ya yi maganganu aƙalla guda sama da 30 wanda suke nuna cewa shi a yanzu ma kwanakin da suka rage bai yafe ba, in ma da abin da aka yi mai bai ma yafe ba, ballantana kuma ya da magana cewa a yafe masa. Dama Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, waliyin siyasa wanda baya kama aya baya janyo hadisi, amma shi abin da ya fito a iya nazarinsa da iliminsa da tunaninsa yake faɗar gaskiya, wadda in ka fasa wannan gaskiyar malamai da yawa za ka samu ba za su iya ma wannan hangen da tunani irin nasa ba. Ya gaya masa cewa idan ka ga mai butulci yana sama, to yanayin saman da yake yanayin tausayinsa da kake, domin ya tashi faɗowa har gwara ya faɗo a farko da ya irin wannan mummunar faɗuwar. Yanzu gashi ya gama gwamnan shekara 8 ta zo ta wuce, yanzu magana ake a saman ba wani daraja da mukami da zai samu. Sannan kuma idan ya sauka, ni ina ma tunanin kiran da na wa zaɓaɓɓen gwamna ne Injiniya Abba Kabir Yusuf akan cewa lallai lallai ya ba wa ofishin Muhuyi dama, tunda har yanzu shine shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wanda dalilin gwamnati ta sa baya cikin ofis, amma na san kotu tana gab da in an ba shi dama ya shiga ofis ɗinsa, an ce dai shine amma ba ce shiga ofis ba, da ya shiga ofis a rantsar da Abba, dan Allah a ba shi dama tunda ya san sirrin gwamnati, ya san abubuwa da yawa, ya bincike kuma a binciken dan Allah ya yi adalci akan abin da ya kamata akan wannan gwamnatin. Ina tunanin wannan kiran da na a baya shi yasa yake ta ƙoƙari ya ce a yafe, a yafe masa. Ai ba maganar yafewa. Yara nawa ne dalilin rashin kulawa da amanar jihar Kano da ake musu auren zaurawa, tun da ka hau kai na farko baka ƙara yi ba. ‘Ya'ya nawa aka rasa? Mutum nawa ne suka shiga wani hali a dalilin rashin ci gaba da ayyukan alkhairi ɓangaren ilimi? Mutum nawa ne yanzu suka shiga harkar daba da ƙwacen waya, kuma sai a yafe? Mutum nawa ne ka sa su hawan jini a dalilin fanshan su, kuma sai su yafe? Mutum nawa ne ake yankan musu albashi ba su san nawa ne albashinsu ba in wata ya zo, shikenan kuma sai a yafe? Makarantu nawa aka yanka wanda babu benci a ajin, yara ba sa karatu cikin nutsuwa, ba kayan karatu, sai sun biya kuɗin makaranta ta wani ɓangaren, ko da an ce kyauta ne, to su sai sun yi karo-karo iyayen yara an sai abin da za a yi karatu a makaranta, shikenan shi ma sai a yafe? Ɗaliban da aka tura ƙasashen duniya, abin da bai taka kara ya karya ba, ba daga aljihunka za ka cire ba, lalitarsu ce ta gwamnati za a ba su a taimake su akan wannan karatu. Wasu shikenan karatun su ya sulwanta, shikenan su ma sai su yafe. Kowane fanni na rayuwa a jihar Kano, irin ƙalubalen da aka shiga, ka zo ka gididdiba Kano ta zama masarautu daban-daban.
Wasu aka sa suka bar garin ma, shikenan shi ma sai a yafe. To maganar yafiya, kamar yadda na ji wasu daga cikin malamai ma da suke maganar cewa babu yadda za a yi a zarge ka ko ka aikata, ka kwashi dukiyar al'umma miliyoyi biliyoyin kuɗi, kuma daga baya ka ce kawai ka yafe, kai ma a yafe ma. To me ka yafe da kai za a yafe ma? Wannan a tabbatar da cewa an ɗau matakin da ya dace ta hanyar bincike da hukunta wanda aka samu da kuskure da laifi da cin amanar al'umma, domin ya zama izina ga na baya. Yafiya ita ce idan yau aka taɓa kuɗin Abba Gida Gida, idan aka ci mutuncin Abba Gida Gida, idan aka zalunci Abba Gida Gida, ya iya yafewa. Amma idan aka zalunci al'ummar jihar Kano, idan aka yi wa Kano ta'annaci akan tattalin arziki, aka lalata kasuwanci, harkar ruwan sha ga tsananin da ake ciki, mutum nawa ne suke fita da asuba ɗiban ruwa, mutum nawa ne suke kwana a layin famfo, su ma sai su yafe? Saboda haka adalcin da Abba Gida Gida zai yi shine ya yi bincike ya tabbatar da gaskiyar da aka taɓa muhimma da darajar jihar Kano, a ɗauki mataki na shari'a daidai abin da ya dace a yi hukunci. Amma in shi aka taɓa, muna roƙon Abba Gida Gida, in kai aka yi wa laifi kai ka yi haƙuri, amma in al'ummar jihar Kano ce, ka ci gaba da mulkinka, kai abin da ya dace, ka ba da dama a ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa a yi abin da ya dace. Ina ganin shine zai kawo. A ƙarshe muna tawassali da ayyukan alkhairi wanda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi da kuma kyakkyawan niyyar Injiniya Abba Kabir Yusuf da sauran zaɓaɓɓunmu. Muna tawassali da wa'annan ayyuka, muna tawassali da wannan goman ƙarshe da dare mafi daraja, daren Lailatul Qadari. Allah kada ka sa a ce gwara gwamnatin wannan gwamnatin da ta wuce akan wadda za ta zo. Allah ka kama masa, Allah ka ba shi ikon yin daidai. Ya Ubangiji, Abba bai iya ba, ka iya masa. Kuskure Allah ka gyara masa. Abin da yake daidai kai masa jagoranci, ka ba shi mataimaka na gari wanda ba buƙatar su ce a farko ba, buƙatar al'umma, wanda za su jajirce ba dare ba rana su yi aiki don a fita kunyar al'umma. A kwana 100n farko ya kasance fitilun titi gaba ɗaya sun da hayyacinsu, mata in sun je asibiti su haihu kyauta, da sauran nau'i na lalura ya kasance an ba da kula yadda ya kamata. Ruwan sha da ake fama da wannan matsalar ya zama tarihi da yardar Allah. Ɓangaren ilimi a gyara, duk wani sassa na rayuwa, 'yan kasuwa, ya kasance komai an samu ci gaba. Alfarmar wannan wata na Ramadan, alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yi riko ga hannayen dukkan wanda aka zaɓa. Jama'a, salamu alaikum.